إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kada mu dinga mantawa da hadisin nan mai ƙarin albarka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hori 'ya'yanku da sallah suna 'yan shekara 7, idan sun kai 10 ba su yin sallah ku buge su, amma bugu ba mai fasa jiki ba, bugu ne na ladabi. Yana da kyau a dinga koya ma yara sallah, kuma yana da kyau a dinga kai yara wajen kyakkyawar tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addibu auladukum ala salasa hisalin, ku tarbiyyantar da 'ya'yanku, ku nuna musu abubuwa guda uku wanda za ku ɗora su a kai. Idan aka ɗora yara akan wannan abu guda uku, ko ina suka shiga a duniya babu hatsari. Na ɗaya, san Annabi Muhammadu, hubbu nabiyikum. Idan ka ɗora ɗanka akan san Annabi, to ka masa kyakkyawar tarbiyya, foundation ɗinsa ya ƙara kyau. To amma a ina za ka yi tarbiyyar? Wajen waɗanda ba musulmi ba ko wajen musulmai? Domin yanzu makarantu na addinin musulunci sun zama abin tausayi, ba kyautata wa malamai, babu sa ido akan 'ya'yan abin da suke koya, babu 'ya'ya idan sun dawo gida mai malami ya koya musu, sai idan malami ya taba yaro, uwarsa ko ubansa ko abokin uban ya zo yi wa malamin kashedi, shekarar ƙara duka mun da. Idan yaro zai sauke Alƙur'ani ba ma ruwan ubansa, idan ba irin taro za a yi ba, sarki ko gwamna su je wajen, babu abin da za a yi wa malamin Alƙur'ani. Ya zama abin tausayi. Kudin Laraba ne, ₦20 ko 50, mai ƙarfi ya ba da 100. Idan yaron ya kashe kuɗin a hanya sai Asabar, babu kuɗin Laraba. Makarantu na Islamiyya suna ta fama inda za a koya wa ɗanka karatun Alƙur'ani, hadisan Annabi Muhammadu, waƙoƙi na addinin musulunci. Za a koyar da ɗanka farillan alwala, sunna, mustahabai da abubuwa wanda kai uban ko uwar in ba a yi sa'a ba, ba za su iya ba. Amma tsakaninka da malamin ko gaisuwa, balle ma godiya. Inda hankalinmu yake tafiya yanzu shine makarantu na waɗanda ba musulmi ba, saboda ko ba komai yaronka zai iya turanci, zai iya turanci sosai kamar ya fito daga Ingila ko Amerika, ko a ce a yi makaranta ta kaza American English ne, makaranta iri kaza turanci ne iri na Ingila, na Birtaniya da makamantan wannan.
Ko Masar da ake zuwa da Sudan da Saudi Arabia, mutanen masu koyo karatu, alkhairi ne mutanen ƙasar suke ba da scholarship a aiko. Mafi yawa ma ba 'ya'yan masu hali ne suke tafiya ba, 'ya'yan talakawa ne su je su yi karatun. Kuma in ba su yi sa'a ba, wanda ya je Madina ya yi karatu, wanda ya je Ummul Qura ta Makka ya yi karatu, wanda ya je Sudan ya yi karatu, da wanda ya je Egypt, Masar ya yi karatu, idan bai yi sa'a ba in ya gama ya dawo ya faɗo hannun jahili wanda bai san girman karatun ba. Yanzu wanda ya je Madina ya yi karatu, ko ya je Masar ko Sudan ya dawo, ya kamata a girmama shi, a ba shi girma, a ba shi ofis kyakkyawa, ya tarbiyyantar da 'ya'yan bayin Allah. Mafi yawa ma karatun duk kyauta suke zuwa su yi, amma ba su da gata. Sai ga malamin da ya je samo karatu a Madina ko Masar ko Sudan ko wani guri, idan ka gan shi ba za ka yi tsammanin malamin addini ba ne, saboda ba gata, ba kyakkyawar shiga, tunda ba yi da shi. Iyayen yara kuma ba za su yi mar ba. To muke roƙo ga kansiloli da gwamnatoci su riƙe duban Allah, ana kulawa da irin waɗannan samarin malamai da suke dawowa daga ƙasar waje don karantar da 'ya'ya. Idan kuka ba Kano baya, ka ba Kaduna baya ta hanyar samu naka, ka fada Plateau ko Benue ko ka shigo Taraba ta wani ɓangaren, za ka ga mai digiri ne yake karanta da 'yan firamare. Mai digiri community, saboda ya tafi ya yi karatu ya dawo gida. To fa 'ya'yan nan zai tsaya fa ya koya wa karatu, bayan na gwamnati community kuma ta riƙe shi. Ko da yajin aikin malamai aka yi, su ba sa yajin aiki. Community zai kama yara ya tara su a aji ya karantar da su. Profesa za ka ga yana karantar da 'yan sakandare, amma nan za mu yi mu ƙoƙari mu koya ma yara son Annabi Muhammadu. Kar ka kai ɗanka wajen wadda ko wajen wanda kafin ya fara karatun sai ya mar haka da sunan Yesu mai ceto. Ɗanka ya miƙe da irin wannan tarbiyya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gashi nan yanzu su ne makarantun kuɗi, su ne uba zai ɗau ɗansa a guje da safe kar ya latti. In ya latti minti 2 sai an matara. In direban ka bai zo ba, kai za ka ɗau ɗan a guje, kaya ƙalƙal, abincinsa tas, kuɗin kashewarsa daban. Idan ya yi latti sai an yi tara, sai ka biya. Idan ka ga fasasshen wando, makarantar islamiyya, ya gaggiyar riga, makarantar islamiyya, kaba ba takalmi, makarantar allo, kai ba hula, makarantar allo. Rigar da aka yi bacci da ita, ita ce ta yawo, ita ce ta sallah, ita ce ranar Juma'a, makarantun allo. Ba mai kallo, ba mai kulawa da su, sai dai Allah. To idan da laifin iyaye, akwai laifin malaman. Eh, akwai laifin malaman, akwai laifin masu madafin iko. Dole su tsaya daidai gwargwado su ga kyakkyawar tarbiyyar 'ya'yanmu ta tashi. Malam, ku je ku taro malam munazama, ku taro malam ga can. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu koya ma 'ya'yanmu ƙaunar Annabi Muhammadu. Amma wallahi ka kai su gurin Juli ko Ngozi ko Fumilayo Ko okekekere, ba abin da za ta koya mar sai aƙidarta ko aƙidarsa. Haka ne? Madalla. Na ɗaya, san manzo Allah. Na biyu, karatun Alƙur'ani. Ɗanka ya dawo daga makaranta, ka je na yawo ina waƙa, ina Akwa Ibom, Lagos, Oyo, Kalaba, Kalaba. Bai iya ba, bai iya karatun addinin ba. Yanzu yaran ka tambaye ɗanka Shehu Ɗan Fodiyo, bai san shi ba, ko tarihinsa bai san shi ba. Tuna ba da shawara ‘yan uwa, wannan hadisi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ku ladabtar da 'ya'yanku akan abubuwa guda huɗu: san Annabi Muhammadu da karatun Alkur'ani. Lallai ka tsaya ka ga ɗanka ya iya Fatiha kyakkyawa, Qul a'udhu bi rabbin nasi zuwa Falaki zuwa Qul huwallahu ahad. Kaga ɗanka ya san wannan inda hali da fassara. Tun da an ce shekara 7 a matsamar ya fara sallah, idan ya ƙiya shekara 10 baya yi, a buge shi, amma bugu ba mai fasa jiki ba. To ɗanka ya san Annabi, yayya karatun Alƙur'ani, ai ya tsira. Na uku, son sharifai, jinin manzon Allah, wato iyalin Annabi Muhammadu. To ɗanka koya ma ɗanka, ‘yarka waɗannan abubuwa, to an yi nasara. To mu yi ƙoƙari da Allah, ‘yan uwa musulmi, mu kyautata wa malaman da suke karantar da 'ya'yanmu. Malamin allo, malamin islamiyya zalla, malamin islamiyya da boko, mu kyautata musu. Mu riƙa ziyarar makarantun, muna ganin abin da 'ya'yanmu suke karantawa. Mu dinga kyautata tarbiyyar yara, mu hana su kallon fina-finan banza na batsa, na lalacewa, mu hana su. In dare ya yi kuna kallo abin nan da ake karatun yara na gida, homework ake cewa ko? Da yawa ƙabilun nan shi sa 'ya'yansu ba sa faɗuwa a jarabawa. Bayan sun dawo makaranta, iyayen suna karantar da su a gida. Kai ku baka da lokaci, uwan ma ba ta da lokaci, ƙila ma kai ba kai karatun ba, ina yiwa ma uwan ma ba ta yi karatun ba. To da Allah malamai na makarantu kuma ai haƙuri, ai haƙuri da yara da tarbiyyar yara, Allah zai muku kyakkyawan sakamako. Sannan ina kira ga gwamnati ta tarayya gaba ɗaya da ta jihohi, don Allah mu daina barin likitoci suna yajin aiki. Don Allah mu yi haƙuri da likitoci kamar yadda suke haƙuri da mai ciwo. Likita yana haƙuri da mai ciwo, zai kwana akan mai ciwo, zai mar tiyata, zai wanke ƙurji, zai ɗora karaya, zai gyara gyambo, zai maganin ciwon ciki, ƙwaƙwalwa, kunne, ido, maƙogwaro da makamantansu, fata. Don Allah ‘yan uwa shugabanni, kowa zai shiga harkar siyasa, mu shiga da niyyar gyara. Ajiye maganar samun kuɗi, yadda ajalinka yake binka haka ma arzikinka yake binka. An gane? Yadda ajalinka yake binka haka ma arzikinka yake binka, ba za ka guje mar ba. Arzikinka ya biyo ta nan, sai kai nan, wallahi sai kun haɗu, ko ka dawo ko ya biyo ka, haka ajalinka.
Mu yi ƙoƙari mu yi harkar siyasa ba ta faɗa ba. A'a, me yasa ake yaban Malam Aminu Kano? Allah ya masa gafara. Rigunan kansila yanzu guda ɗaya ya fi na Malam Aminu Kano. Ba ciyaman ba, ba gwamna ba, ba shugaban ƙasa ba. Riguna na ɗan siyasa ƙarami ya fi rigunan Malam Aminu Kano. Me a gabansa? Talakawa. Menene a gabansa? A kyautatawa talakawa. Me a gabansa? A daina zaluncin talakawa. To kai so kake idan alkhairi ya taho na yanzu ka tare, idan sharri ya taho ka kauce ki samu kowa, duk abin da za a yi a yi. A'a, shiga siyasa da niyyar gyara. Allah, zan shiga siyasar nan, Ubangiji na roƙe ka. Kuma in za ka shiga ka istihara. Shi yasa in kun lura ba kowa yake gamawa lafiya ba da mulki, ba kowa yake gamawa lafiya ba. Tsuguna wa Allah, kai nafila raka'a biyu. Allah, gobe zan yanki fom na kansila, na shugaban ƙaramar hukuma, zan yanki fom na sanata, na ref. Allah, zan yanki fom na majalisa ta jiha. Allah, ina son gwamna. Allah, ina son mataimakin gwamna. Allah, ina son shugaban ƙasa. Allah, ina son mataimakin shugaban ƙasa. Kai nafila, kai alwala ka garau. Allahu akbar. Kai nafila raka'a biyu, kai sallama, ka ɗaga hannu. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, kansila da zan yi ko gwamna ko dan majalisa, khairul li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibatu amri, faqaddirhu li wa yassirhu li thumma barik li fi. Allah, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-kansila da nake nema sharrun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibatu amri, fasarifuhu anni. Allah, wa sarifni anhu wa qadir li al-khayr haythu kana thumma innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi sallam. Shafa in ba alkhairi zaka ji baka so, ko kuma wani ya ce wani rabu da su. Idan da alkhairi baka da ko a sai wani ya ce zo, ka cancanta ka yi, zan taimake ka, kai ma in ka samu ka taimaki bayan Allah. To in ka shiga Allah ya zama gatanka, to Allah zai hore maka mutanen su bi ka, kai kuma ka bi su, kuma ka zama bawansu. Ba ka so ka yi bacci sai ka ji sun yi bacci, ba ka son ka ƙoshi sai ka ji sun ƙoshi. Kwanciyar hankalinka, kwanciyar hankalin al'ummarka, haka za ka zama bawa. Su kuma in sun zama masu biyayya haka, to fa kana canzawa. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In dai ka tafi a haka, to kai sa'a. To ƴan uwa, muna roƙo irin wannan ranaku na azumi mai albarka, ranaku ne na amsa addu'a, ranaku ne da shakki ma yana jin kunyar azumi. Shakki ina kunyar wata Ramadan, ya taba sosai ya jefar baya ya dina. Dan yawo da yake gidajen mata ya zubar. Da ya an fara za a yi tsiya sai cewa ni tsaya, kaga azumi muke, ka bari sai bayan sallah. Yana jin kunyar watan, baya son yayi abin da za a ce a sha. To.
Ashe mai amfani da wannan wata, wani kuma idan an yi sa'a Ramadanin yana wucewa ya miƙe wajen alheri. To saboda haka da Allah ya uwa, mu roƙi Allah gafara, mu roƙi Allah arzikin duniya da lahira, mu roƙi Allah rufin asiri. Shugabanni suna da buƙatar addu'a kamar yadda mabiya talakawa suna buƙatar aiki. Idan ka zo ka wuce kana so ka ga a garinku, a unguwarku an yi maka aikin da zaka ce madalla, an maka aikin da zaka ce madalla. Yanzu duk shugaban da ya sauka, gwamna, kansila, shugaban ƙaramar hukuma, minista, ɗan majalisa, idan ya sauka Jidda ko Dubai sha'awa yake yi. Ga lantarki, ga ruwa, ga hanya mai kyau, abin ka yi faɗi sai ka ɗauka ka sa a bakinka. Kai fata kai ma in Allah ya baka kai a garin. To muna addu'a shugabanni da Allah a kula da malaman asibiti, da Allah a daina barin yadda za su yi yajin aiki. Mutane mutuwa suke yi, musamman irin masu ciwon ƙoda. Alhamdulillahi, nan jihar Kano na ga gwamna ya sa baki, wasu da yawa suna shigowa asibitin ana tarbar marasa lafiya. Asibitin Nasarawa ma da sa bakin shi mai girma gwamna na Kano har ma sun buɗe gurin wankin ƙoda, saboda mutane suna hallaka, ga tsadar kuɗi, ga rashin kuɗin. Da Allah da malaman makaranta, da Allah muna roƙo hukuma, duk wanda yake da hali, don Allah ya yi ƙoƙari ya yi rigakafi kada malaman makaranta su yi yajin aiki. Idan malamin makaranta yi yajin aiki, tsakanin yarinya budurwa da yaro saurayi, kafin su dawo daga yajin aiki wata yarinya ta lalace, wani yarin ya lalace. Sannan da Allah akwai abin kunya mutum ya zo gidan radiyo. Ina godiya ga wannan yaro bawan Allah, ƙaninmu Nasiru Zango, Muhammadu Nasiru Zango, wanda yake filin Inda Ranka, ya buɗe wani alkhairi, amma shi ma bai san me yake ba sai ya je kabari. Ni dai ta bakinsa na fara jin masu neman taimako da gudunmawa a Freedom, ko da yake na san sai shugabanninsa sun ba shi dama ya ce ga wani bawan Allah yana roƙo. Ai da kunya yaro matashi ya zo ya je gidan radiyo ya ce yana neman kuɗi na registration ₦18,000, don Allah a taimaka mar. ₦18,000, idan ka tambayi anguwarsu akwai ɗan kasuwa ya fi 100 anguwar. Yanzu maimakon a kyautata ma wannan yaro ya tafi ya makaranta, idan ba a yi mar ba, idan ya zo ya zauna a unguwa babu karatun sai hira, daga hira sai ƙyashi, daga ƙyashi sai neman dabara, daga dabara sai wani ya ce kaga wannan damuwar taka, sha wannan abin guda biyu za ka huta. Sai ya nuna masa, sai ya bashi ƙwaya ya sha, sai ya dinga jin daɗi yana sha, sai ya dinga jin ana masa kiɗa a ka, ana music. Ina zaune shi kadai sai ga yana haka. Eh, wai kiɗa ma ake mar. Sai ya kirawo aboki ya ce, "Wane, yaya abin nan ta jiya?" Ya ce, "Za ka sha ne?" Ce, "Ai jiya kiɗa aka dinga yi mun aka." Ya ce, "Na gaya maka." Ya ka je? Ce, "Ai sai na ji wani irin, sai na zama wani irin very very cool. Ina wani abin nan." Shi kenan ya hau dokin da na sani. Maimakon a taimaka mar kuɗin registration ɗin nan, a taimaka mar, a yi mar. Allah ya uwa, kada mu tsaya gaban Allah ya mana tambayoyi wanda ba amsa. Kar ka ɗauka Allah mutum ne kamar kotu, za ka je ka tsaya wani na zaune. Ba haka Allah yake ba.
Mai hattara tsayuwa gaban Allah. Manzo Allah yana cewa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Duk mai kiwo sai an tambaye shi abin da yake kiwon. Mai mulki za a tambaye, a shin akwati aka ajiye fa aka zaɓe ka, mutane ne suka mai da kai mutum, wannan kujerar Allah ya baka sababin mutane, ya kamata ka waiwayo ka kalle su. A'a, ba za ka iya gaba ɗaya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To wani faran da ya zama ba shi ba ɗaukar waya, in zai shigo gari sai ran Juma'a da daddare ya yi wa abokinsa waya, ya shigo mota mai baƙin gilas, ya je inda ya ga dama yi bacci. In Allah ya sa wani ya ganshe cewa ne ya zo, a tare a ƙofar gidansa sai 11 rana zai fito, ya fito da naira ɗari ɗari, in ya fito ya watsa ta a sama, ana ribibi a kuje wani a jiya wani ciwo, ya tafi. Su suka zaɓe ka suka mai da ke mutum, to kai hatara. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Za a tambayi matar aure halin da ta yi a ɗakin mijinta. Za a tambayi yaro da aka ba shi amanar sito, yaya ya riƙe amanar mai gidansa. Za a tambayi masu wazi, abin da kake karantar wa mutane haka ne ko ka ɗebo abin da ranka yake so, ka ɗebo abin da ranka ya ga dama? Za a yi ma jinjina, za a yi ma ihu, za a yi ma kabbara, a ce ka cashe, ka faɗi abin da ranka ya ga dama. Ka yi hattara tsayuwa gaban Allah. Allah ya mana sutura, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau saboda albarkar Annabi Muhammadu. Muna magana ta Annabi Isa alaihi salamu jiya, sai ka dawo aya baya ko da guda biyu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
صبيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السيدة مريم mahaifiyar Annabi Isa alaihi salamu ta taho gida bayan ta haife shi, suka ganta da jinjiri. To ana kwatanta mutumin kirki da wani mutumin kirki. Akwai wani a garin ana ce masa Haruna, amma ba Harunan Annabi Musa ba, huwa rajulun salihun, wani mutumin kirki ne. Ai ya shabihatuhu fil iffati, ya wadda ta yi kama da Haruna wajen kamewa da mutunci. Ma kana abokin ra'a sau'in, mahaifinki ba mai aikata barna ba. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki kuma ba mai aikata barna ba. Ina kika safa min aina laki hazal walad, ina kika samu wannan yaro? Fa asharat lahum ilayhi, ai kallimuhu, sai ce ku tambaye shi. An gane? Ku tambaye shi. Ƙalu suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da wanda yake zanin goyo? Sai wani ya ce a'a, a tambaye shi mana. Kai bawan Allah, wane ne kai? A ran haihuwar fa, ranar haihuwar mutanen Alhaji Ado mai kusa ne, Allah ya ji kansa. Na'am.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Shaqiya. Suka ce kai bawan Allah, wane ne kai? Sai ce inni Abdullahi. Allahu akbar! Ita ce kalmar da aka ji ta fito daga bakin Annabi Isa alaihi salam. Shi bai ce shi dan Allah ba ne. Duk wanda ya mar ƙarya za su haɗu ranar alƙiyama. Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, manzan Allah ne, ran tsarki ne na Ubangiji, saboda ba shi da uba. Ya ce ni Abdullahi ataniyar kitabai, Allah ya ban littafi Linjila, waje alani nabiyan, kuma Allah ya sanya ni annabi. Abin da ya faɗa kenan. Waje alani mubarakan aina ma kuntu, aina fa'al linnasi, mai amfanar da bayin Allah. Wa ausani bis salati waz zakati, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi min musulci, amarani bihima, Allah ya umarce ni in yi sallah kuma in ba da zakka. Kun ji abin da Annabi Isa ya fara faɗa. Kada ka yadda saboda neman duniya, don a ce ka burge, saboda ka iya turanci, ɗan abu ƙanƙani, la yusmin wa la yughni min ju'in, ɗan abin da za a baka ka dinga cewa ai duk addinan nan ai kyawawa ne, eh, duk abu ɗaya suke faɗa. A'a, inna dina inda Allahi al-islam. Kar ka yadda ka sai da imaninka. Idan wani kirista ya kyautata ma, ɗauke shi mutumin kirki. Ya cika maka alkawari wajen saye da sayarwa, ya iya alkawarinsa. Wani musulmi ya ɓata ma, a'a, shi ya ɓata ma, ba musulunci ne ya ɓata maka ba. Amma an hana ka taɓa dukiyar kirista. Kar ka zalunce shi, kar ka yi masa rauni, kar ka buge shi. Kirista na Enugu suna faɗa da musulmin Enugu, kai mutumin Kano kar ka ga wani kirista ka ce za ka rama. A'a, wala taziru waziratun, wani bai ɗaukar laifin wani. Wani kirista da musulmi sun yi faɗa a Sokoto, kawai shikenan mutumin Kano ya ji labari sai ce bari ya more, ai an yi kaza. A'a, ka zalunce shi. In ka taɓa shi Allah zai saka mar. Manzo Allah ya hana. Kiristan da ya taɓa musulmi a Enugu a can, haƙƙin mutanenmu ne manya musulmi su nema mar haƙƙinsa. Amma kar a ce za a yi faɗa, kar faɗa ya tashi ka ɗauka nanzir da fetur da ashana ka je ka jefa a coci, ka ce za ka ƙona cocin. Idan ya sa kananzir da fetur a masallaci, ranka zai so? To kar ka taɓa masa coci. Kar ka ga Bible a kan hanya ka ɗauki Bible ɗin ka jefar ko ka taka. Akwai sunan annabawa a ciki, akwai sunan Allah a ciki. Idan ya ɗau ƙur'ani ya taka, ranka zai so? To kar ka yi, kar ka yi. Bible akwai sunan annabawa a ciki, akwai sunan Allah. In akwai abin da baka yarda da shi ba, akwai abin da an karanta za ka yarda. Allah ɗaya ne bai da abokin tarayya, dole ka yarda da wannan. Ina fata mutane suna ganewa. To Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce waje alani mubarakan. Kaga kowa yana so ya zama mai albarka. Duk inda mutum yake so yake ya zama mai albarka, albarkan nan ta shafe shi, ta shafi wani. Ya ce waje alani mubarakan aina ma kuntu.
Allah ya sanya ni mai albarka, aina fa'al linnas, wa ausani bis salati waz zakka. Ubangiji ya umarce ni da sallah da zakka ma dumtu hayyan, matakan ina da rai. Wa barran bi walidati mansubin. Allah ya umarce ni in bi uwata. Wallam yajalni jabbaran, Allah bai sanya ni mai girman kai ba, mai jiji da kai, shaqiya asiyan da rabbihi, mai saban ubangijinsa. Kun ji abin da Annabi Isa ya faɗa. To, wassalamu ko?
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Hayya. Wassalamu minallahi alayya, gaisuwa daga Allah gare ni, gaisuwa aminci. Yau mawuliditu, ranar haihuwata da aka haife ni. To, haihuwa manzo Allah mu da muke yi, wato ba dan ma wanda suke bata lamarin Annabi Isa alaihi salamu ba, ai maulidin Annabi Isa ma namu ne. Qur'ani ne yayi maulidin Annabi Isa, gashi Alqur'ani ne yayi maulidin Annabi Isa, domin Alqur'ani ne ya faɗi yadda mahaifiyar ta samu ciki da dogaranta da ta yi a jikin dabino, da magana da ta yi da mala'ika Jibrilu alaihi salamu, da yadda ta haifa Annabi Isa alaihi salamu. Ƙur'ani ne ya gaya mana, ko ba ka ba ne? To yaya kuma maulidin Annabi Muhammadu? To lokacin Ƙur'ani bai zo ba, ba haife shi ba, kuma an haife shi ba aiko shi ba, sai bayan an aiko shi Alƙur'ani ya sauka. Saboda haka a saida na Aminatu da Sayyidina Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya musu babbar baiwa. Kai, Allah ya yi ajiya wa haba mala. Allah ya ajiye Annabi Isa a mahaifar Asaida Maryam, ya ajiye Annabi Muhammadu a mahaifar Asaida Aminatu. Kai ka san akwai bambanci, kai ka san akwai bambanci. Allah ba zai aje annabawa a ƙazamin waje ba a wani mutum. Ko kai kanka in an ce mahaifar uwarka ƙazama ce, ba za ka yi da ba, ko ba ka ba? A ce uwarka da ta taɓa zina, ta taɓa yawon bariki, aka zo aka haife ka, ba za ka so a faɗi tarihin ba, ko kuwa? A ce wannan shine wanda muka zaɓa yanzu a kwanan nan, kuma mutumin kirki ne, kuma ya yi firamare ɗinsa guri kaza, sakandare guri kaza, abokan karatunsa wane da wane, daga nan ya je jami'a yi digiri akan kaza da kaza, babansa mutumin kirki, sai dai uwarsa ta daɗe a bariki tana yawon banza. Za a faɗa? An rusa kai. E to kullum ka ɗauki annabawa tsarkaka ne. E mahaifa da suke tahowa mahaifa ce kyakkyawa. Shi yasa idan an zaɓi gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa, sai a masa interview, sai a ce jama'a masu kallon mu ko masu sauraro, muna tare da mai girmawa ne, kafin mu ci gaba muna son mu san tarihin mai girmawa ne. Ana so ya faɗa da bakinsa, ce an haife ni a unguwa kaza, a ƙauye kaza, ko a cikin birni kaza, mahaifina wane ne, sana'ar kaza yake, mahaifiyata matar aure, kuma na yi karatun allo a makarantar malam wane, daga nan na je islamiyya ta unguwa kaza, daga nan kuma na je firamare, na yi sakandare ta unguwa kaza, na je kaza da kaza da kaza, na yi kaza. In ya yi laifi ma ba zai faɗa ba, ko ba haka ba? Mai tambayar ma ce ba zai ranka daɗe, an ƙetare wani abu, an ce da an taɓa kaza, ba zai ba, gyara shi zai yi. Yaya matsayin Annabi Muhammadu wanda ba shi da tabo? Ana magana kuna cewa annabi mutum ne kama kowa. Annabi ne mutum kama kowa? Wane mutum?
Barran bi walidati ko?
Assalamu alayya.
Wassalamu alayya, amincin Allah gare ni ranar haihuwata, wa yau amutu, da ranar da Allah zai karɓi raina. Annabi Isa yana nan bai mutu ba, ina nan yana sama ta biyu, Allah ya ɗaga shi. Wa ma qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilaihi. An zo sun tari Yahudawa, ka Yahuda hatsari bai Yahude, ai bai Yahude daga san barkono a miya ba su da yawa sai fitina. Duk annabawan da ka ji labarin an kashe annabawa da hannun Yahudawa a ciki, ba yanzu suka fara ba, ga su da fitina. Saboda haka suka tare za su kashe Annabi Isa alaihi salam, suka tura cikin gidansa. Allah sai ya ɗauka mannin Annabi Isa alaihi salam sai ya sa wa wannan da ya shiga gidan. Ya fito ya ce ban gan shi ba, suka ce ai kai ne. Suka kashe shi, suka kuma gicciye shi haka. Shi ba ga irin wannan hoton haka, wai gicciye, sun gicciye shi ya yi wani haka. To yanzu inda da hankali a ce Allah yana da ɗa, kuka kashe man ɗa kuma ya ƙyale ku, wai kuma wai ya mutu ne wajen ya cece su. A ka kashe wa Allah ɗa da yana da shi, kuma wai ka kashe don ya cece ka. Ya ko manin ɗan mutum kai yanzu kwa wanye lafiya, balle ka kashe man ɗa. Kai kisa an ce ma akwai diya, to kai ka ce ka kashe, amma wajen ya je ya ɗauki nauyin zunubanka, wato duk tsiyar da kai shi ya ɗauka. A wannan ya tsiya da wasali ƙasa kenan. Wasalamu alayya. To gashi Allah zai faɗa, ai ba sa sunan ba tukun har yanzu. Me Allah ya ce?
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Zalika, wannan da ake magana, wannan bawan Allah da a saida Maryam ta haifa, Isa ibn Maryama, shine Annabi Isa ɗan Maryam, qaulul haqqi, zance da gaskiya, allazi fihi yamtaruna, shine wanda nasara suke kokwanto suna cewa inna Isa ibnullah, Isa ɗan Allah ne. A'a, ƙarya suke yi. Allah zai tsarkake kansa da kansa, ba shi da ɗa, bai da abokin tarayya, ba shi da kini, ba taruwa aka yi aka ce to jama'a shikenan mun zaɓi Allah Allah. A babu, bai da abokin tarayya, ko kuma ka riƙe nan mu kuma taimake ka nan. A'a, ba dai wannan ubangijin ba. In dai wannan ubangijin ne ubangijin Annabi Isa da Maryam, a'a, ma kana lillahi sam an yi ta min waladin, a subhana. To shine Allah ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Annabi Isa alaihi salamu dan na Maryam, qaulul haq, magana ta gaskiya, allazi fihi yamtaruna, ko wanda suke saɓani cikin lamarin Annabi Isa. Mai ya ce?
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhana, ai ba shi yiwuwa a ce Allah ya riƙi ɗa. Kai to me zai da shi? Ai ba da buƙata, Allah ba shi da buƙata. Lam yattakhiz sahibatan wala walada, ba da buƙata. Tanzihan lahu, sarki ya tabbata ga Allah. Idza qada amran, idan Allah yana son, ai idza arada, in Allah ya so an yuhaddithahu, ya zartar da wani abu, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu, sai Allah ya ce zama, sai abin ya zama. Ba wai ɗazu Allah ya ce dare zama dare ba, a'a, ya gama fitintini, kun zama dare.
Irin na Najeriya daban, irin na Ingila daban, irin na Amurka daban, irin na China daban, irin na Rasha daban. Zama ya fa gama kundin, ya gama kwayansa bai kunu. Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Mustaqim. Wa inna Allaha rabbi, Ubangiji, kaji abin da Annabi Isa ya ce, Ubangiji na, haƙiƙa Ubangiji na, Ubangiji, rabbi wa rabbukum, Ubangiji na Ubangijinku, fa abudu, ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku bauta min ba. A'a, in kace za ka yi bautar Annabi Isa, a'a, ba ruwansa. Fa abudu, ku bauta wa Allah. Hadhal madhkur, wannan abin da muke ambatawa, siratun mustaqim, tafarki ne na Allah tabbatacce madawwami, mu'addin ilal janna. Idan ka tsaya ka bi Allah, lam yalid wa lam yulad, kai sa'a. Jama'a, Annabi Isa ya yi umarni a yi sallah, amma ba waɗanda aka ba sallah guda biyar sai al'umma manzon Allah. Shi yasa daren da Annabi ya yi Isra'i, ya je sama ya karɓo sallah, ƙarfin sallah ita ce Allah ya gayyaci manzon Allah. Azumi shahar Ramadan, Allah ya saukar da labarinsa a ƙasa, ayar zakka, ayar hajji, ayoyi ga sunan da yawa. Amma sallah, wayo Allah, sai da Allah ya yi tafiya da manzon Allah, tafiyar da ba taɓa yi da wani mahaluki ba, ta wuce ma mala'ika, a ya wuce inda suke. Kuma saboda wani abin ban sha'awa, Allah ya haɗa wa annabawa akan hanya, kamar yadda nan idan wani babban mutum ya yi babban bako, shugaban ƙasa ya yi bako, ministoci da ambasidoji za su je tarbarsa, silayi shi, wannan shi ne wani, wannan shi ne wani, wannan shi ne wani, wannan ina girgi da kai, yana farin cikin amma kyakkyawar tarba. Sana shirya man liyafa da daddare ta cin abincin dare, a yi hira, a faɗi manufofi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya gayyaci manzon Allah daga ɗakin Umma Hani, rakiyar mala'ika Jibrilu, ya taho da shi Kudus, masallacin Baitul Muqaddas. Manzon Allah ya ga mutane kyawawa masu kwarjini, ya ga za a yi sallah, aka yi sahu, mala'ika Jibril ya ce, ya Rasulullahi, kai mana sallah. Ya wuce gaban annabawa. Shine Alfazazi ke cewa tarahu imaman wan nabiyuna khalfahu. Annabi ya yi limanci, annabawa suna bayansa. Limamin mala'iku, limamin annabawa da mala'iku. Amma ka ji wani shaki ina cewa wai annabi mutum ne kama kowa. Ya ɗau aya ya ce gashi ya faɗa da kansa, qul inna ma ana basharun mislukum, ka ce musu ni mutum ne kamar ku. Ƙarya kake yi, ko mai unguwa ba kamar ka yake ba, balle manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da annabawa, kuma annabawan su ne original din, ba mutum mutumi ba ne, ba fatalwa ba, ba photocopy ba. Annabawan ne waɗannan dai da suka mutu ɗin nan, Allah ya kawo su ya haɗa su a Baitul Muqaddas don girmama Annabi Muhammadu. Kuma Allah ya ce masa wasu alman arsalna me tambayi annabawa na Muhammadu, ina da ɗa?
من رسل
Manzo Allah ya ce Ubangiji ba ni ba zan tambaya ba, na amince. Suke sallama da annabawa, rakiyar mala'ika Jibrilu alaihi salamu, suka yi sama.
Ka hau jirgin sama, ka ci abinci, ka yi bacci, ka yi kaza, ka yi kaza, pilot ya tuka ka. Ga mala'ika Jibrilu, abokin rakiyar manzon Allah, suka yi sama. Sai ya ga wani yana masalla, wani na cewa Muhammadu, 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 Muhammadu. Sai ya kalli Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya ce masa, rabu da shi, mu tafi. Sai ce waye wannan? Sai ce ba Yahude ne yake kiranka. Shi zan gari gari ba ai ba za kar ma ka ansa, dama ba za ka ansa ba. Suka yi gaba, wannan kiransa ya Muhammad, ya Muhammadu. Sai manzo Allah ya kalli Jibrilu, sai ce kar ka ansa, rabu da shi, mai gaba. Suka yi gaba, ya ce waye? Ya ce nasara ne. Suka yi gaba, suna tafiya, suna tafiya, sai ya ga wani farin saurayi, ce assalamu alaikum ya rasulullahi. Sai annabi, sai Jibril ya ce amsamar. Sai ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ce waye? Sai ce addinin musulunci ne. Suka yi gaba, ya ga wasu mutane ga nama soyayye mai kyau mai ƙanshi a gabansu, sun bari suna cin mushe mai ɗoyi. Sai ce Jibril, waɗannan su waye? Sai ce cikin al'ummarka ne za a samu mazinata su bar matansu na kirki suna neman suna zina, matan su yi zina da maza, mazan su yi zina da mata. Suka ci gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga wani an misalta mar kamar talabijin. Sai ga wani ya aje igiya, ya tara ice, ya tara ice, ya daure, ya daga, ya kasa, sai ya kwance igiyar, sai ya ƙara itacen. Sai ce wannan kuma wa kenan? Sai ce wannan mutum ne yake ɗaukar amana ta mutane, bai sauke bai na ƙarawa. Duk gashi nan muna ta ganin masu madafin iko suna ta cutar da mutane, amma suna cutar da kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a taƙaice suna tafiya har ƙofar sama, domin sama tana da ƙofofi, wasu ma'i zatul buruji, wasu ma'i zatul hubuki. Suka je, mala'ika Jibril alaihi salam ya san ƙofar dama, ya taba, ya sallama, aka ce wane ne? Ya ce Jibrilu. Kai da wa? Ya ce ni da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Har an aiko ya zo, ya ce aka ce aka buɗe ƙofa, sai ya ga Annabi Adamu. Annabi Adamu ya masa maraba, maraba da ɗana, eh ɗansa ne, maraba da ɗana mai albarka. Ya masa addu'a, ya masa kirari, suka wuce sama ta biyu. A nan ya ga Annabi Isa alaihi salamu da Annabi Haruna. Ya wuce gaba, ya samu Annabi Idris, ya samu Annabi Yusuf, ya samu Annabi Musa, ya samu Annabi Ibrahim, ya samu Annabi Idris. Wannan an shirya su ne su tari manzan Allah a hanya, su ƙara ganin girmansa tun ma alƙiyama ba ta tsaya ba. Waɗannan ya san su dama, Allah ya ce masa akwai annabawa da na baka labarinsu, akwai waɗanda ban baka labarinsu ba, sai dai za ku haɗu a alƙiyama. Tun da annabawa wajen 124,000 ne, ko kuma wallahu alam yadda Allah yake so, amma kaɗan ne cikin Alƙur'ani 20 da wani abu. Saboda haka manzala an ajiye mar Annabi Adamu a sama don ya gan shi. Uba ne ya rikide, ɗa ya rikide ya zama shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan Annabi Adamu ne alaihi salamu, sai ya rikide, sai kuma ya zama shugaba, yana gaba da Annabi Adamu. Ana ganewa? To bari mu dawo hadisi. Ga matan manzan Allah, wa azwajuhu ummahatikum, matan manzan Allah iyayenku ne, har wa har sahabban annabi. To na san zaka ce har Abubakar da Aisha, har Sayyidina Umar da Hafsatu, eh iyaye ne.
Iyaye ne, amma a gurinsu ba iyaye irin ni da kai ba, ba iyaye irin ni da kai ba. Kusa rana sai da Abubakar ya shigo, sai ya sami muryar Aisha tana ɗagawa, tana gaya wa annabi wani abu. Sai ce ke, ya ɗaga hannu haka, sai annabi ya riƙe hannu ya ce wa ya gaya maka, bai saka kai magana kawai ka wuce ka ƙyale mu. Sallallahu alaihi wa sallama. Kwana biyu sai sake dawa, sai samu ana ta dariya. Sai annabi ya ce ai kun ka gani ko, kaga wancan kuma kaga wannan. Kuma bayan sai da Abubakar ya fita, sai annabi ya ce mata kin gani, ba ji na kare ki ba, da marin ki zai baban ki, sai na kare. Ina fata ku gane da kyau. To annabi sallallahu alaihi wasallama matansa iyaye ne na al'umma. Annabi dan Annabi Adamu ne, ya rikide ya zama shugaba, shine shugaban annabawa da manzanni gaba ɗaya. To idan Annabi Adamu shugaban al'umma, uba ne na al'umma, to shi kenan, ko kuma uba ne na kowa, to kuma ga shugaban kowa har Annabi Adamu. Ya ga Annabi Haruna, Allah ya masa fasaha. Annabi Musa ma ya ce wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan, dan uwana Haruna ya Allah ya masa baiwar fasahar magana. In Annabi Haruna ina magana sai ka fahimci me yake nufi. To ga shugaban masu fasaha ya taso ya taho, shi Annabi Haruna mai fasaha ya tari shugaban masu fasaha. Ga Annabi Isa ɗan Maryam, ran tsarki ruhullahi, ya tsaya ya tari wane ne ran tsarkin Allah, to ya tsaya ya tari shugaban halittar Allah, shine annabi Muhammadu. Idan ya doshi annabi Haru, annabi Idris, ya gan shi a sama, an ajiye annabi Idris, warafa anahu makanan aliyya ko an daga Idris alaihi salamu bigire maɗaukaki, yana sama ta huɗu, bai mutu ba. Warafa anahu makanan aliyya, to ya tsaya ya tari warafa ana laka zikiraka. Mazala shine warafa ana laka zikiraka, italu annabi Muhammad. In yayi gaba ya tari Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, shugaban kyawawa. Mata suna yanke hannu saboda kyan Annabi Yusuf, ba sa jin zafin. To ya tsaya ya tari shugaban kyawawa wanda ba a yi ba, ba kuma za a yi ba, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Musa ya zance da Allah, ya tsaya ya tari manzon Allah. Wa kallama Allah Musa ko takalima, Allah ya yi zance da Annabi Musa zance. To ya tsaya ya tari wanda ma zagal basar wa ma baga, laqadar abi min ayati rabbihil kubra. Ya tari, ya tsaya ya tari wanda ya ga ubangijin, shi zance aka yi da shi bai ga Allah ba. To ya tsaya ya tari wanda zai je ya sadu da Allah, ya karɓo saƙon Allah wajen al'ummarsa. Ya tare Annabi Ibrahim, ya tare shi alaihi salatu wasalam. Annabi Ibrahim ya tare annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga annabi ga Annabi Idris, Annabi Ibrahim salawatullahi alaihi, ya tsaya ya tari shi kuma ga guri na a ba komai, da Allah ba komai, da Allah ba komai, bismillah. Kai to ta baban kowa ce, to zauna a baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi ila masha Allah. Abin da ya kawo min wannan maganar sallah, sallah ya karbo bayan sirri tsakaninsa da Allah. Ya karɓo sallolin nan guda 50, aka dinga ragewa 5, ta dawo 45, ta dawo 40, ta dawo 35, ta dawo 30, ta dawo 25, ta dawo 20, ta dawo 15, ta dawo 10.
Ta dawo biyar. Annabi Musa ya ce, Muhammadu, kana da gata gurin Allah, koma a rage, ta yi yawa. Ya ce, Musa, na je na dawo, na je na dawo, na je, kunya nake ji. Allah ce, Muhammadu, je ka ka ba al'umma ka biyar, in sun yi biyar ɗin ta koma ladan 50. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allahu akbar. Na'am.
فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Azim. Faktalafa al-ahzab, sai al'ummai suka rabu. Wani ya ce a ai kai Isa ɗin fa Allah ne. Wani ya ce a ɗan Allah ne. Wani ce kai ai allolin ma suna da yawa. To dama ya shegantaka kenan, in ta tashi zuwa su ne nasara ko? Fawailun, tsananin azaba ya tabbata ga waɗannan da suka haɗa Allah da abokin tarayya. To kalmomi irin wannan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa annabawa, da annabawa suke tsarkaka tsakaninsu da Allah, kamar da suka ce ai huwa ibnullahi aw ilahu ma'ahu aw thalathatun, ko kuma kai Allah ce kai fawailun, tsananin azaba ta tabbata lillazina kafaru, ga waɗannan da suka kafirta, bima zikira wa ghairihi, abin da aka ambata da wani wannan, min mashhad yawmin azimin, in suka halarto rana mai girma, ranar alkiyama. To Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta, Allah ka yafe mana, Allah ka faranta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka faranta mana, Allah ya jiga magabatanmu waɗanda ake wa gafara cikin wannan dare, Allah ya sa mana cikin su, Allah ka yi mana gafara, zuriyar mu Allah ka yi mata albarka, mu ma Allah ka yi mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya saboda alfarma annabi Muhammad.
آمين.
Akwai ɗan tambayoyi biyu ko uku? Biyu ko uku. Na? To.
Amma karkalla babu mutum ya sallah, ya sallarsa da ruku'unsa da sujjadarsa, annabi yake salati akan karɓo sallar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamar kana godiya ne akan wannan abin da ya karɓo.
Na? Na? Eh. Eh. Kamar idan mutum ya sallah
Da ruku'unsa da sujjada da annabi yake salati.
da sujada, eh. Eh, oho, a ruku kai salati, a sujada kai salati.
Eh, a sujjada.
A'a, ba haka annabin ya ce ba. A yi abin da annabin ya ce, a ɗau subhana rabbiyal azim din da subhana rabbiyal a'la. Eh, salatin annabin yana da mahallinsa. Eh, an gane da kyau, komi da irin yanayin mahallinsa. Ai kaga yanzu masu cewa an ce salatul fati ta fi alƙur'ani, ya za a yi salatul fati ta fi ƙur'ani? Yaushe ta zo? Salatin Ibrahimiyya ya girmi salatul fati, ba magana ma ƙur'ani ba tukunna. Ina fata a gane da kyau. Ai kaga yanzu ba wata makaranta a gidan malamai ta koyan salatul fati sai makarantar koyan alƙur'ani. Wannan Tijjaniya, Ƙadiriya overtime ne. Ka yi aikinka na wajibi, to bari ka yi wani wanda za ka ƙara samun lada. In ka yi ka samu lada, in ba ka yi ba baka da laifi. Sai wa? Aha. Na?
Musulmin da hakkin kafiri yake ga hannun
Musulmi da haƙƙin kafiri. Eh, kamar yaya haƙƙi?
kamar abin da
Ya baka kuɗi ne a jiya ko wani abu?
a kawai dai kamar aiki ya bashi, sai ya samu wani abu daga cikin aikin da ya
Eh. Eh.
ɗiba ba tare da sanin.
Shi kafirin ba. To, akwai haƙƙi. Kafiri ne suke mu'amala da wani musulmi, sai musulman ya dan yagi dan wani abu a cikin abin da cikin kayan kafirin. Ai ya karɓi haramun, ya mayar masa da kayansa, ya fi masa alkhairi. Eh, kaga dai ko lahira aka tashi ba za a ɗebo ibada ka bashi ba, a'a, amma dai mai damar da haƙƙinsa.
In ba su haɗu ba kuma, in ba dama haɗuwa ba.
Na? O, in ba ku haɗu ba, to sai ka yi sadaka da abin ko gidan marayu ka je ka kai, sai Allah ya buɗa mata can wani guri tunda ba shi da rabo a lahira.
Na'am, aha.
Malam, sallar tarawih da asuba kafin a yi assalatu, malam, ta yi aka yi?
Sallar tarawih me?
Sallar asham wanda ya yi ta da asuba kafin a yi as-salatu, me wannan matsayin wannan sallar?
Eh. Eh. O baka yi ta ba da daddare farkon irin yadda muke zuwa yanzu mu yi, sai can cikin dare sai ka yi ta, ta yi daidai, ba sai ka yi a cikin jama'a ba. An gane? Sallah ma ta can ƙarshen dare ai ta fi ma lada da maiƙo da romo da kindurmo da man shanu. Eh, saboda idan daren yayi can can wajen uku ta ba da baya, Allah na cewa ina mai neman biyan buƙata biya mar, ina mai tuba in karɓi tubansa, ina mai buƙata in bashi, ina mai kaza in mar, ina mai kaza in mar, ina mai kaza in mar. Sun kai dace a lokacin Allah ya karɓa, ai ka caɓa. Allah ya karɓa mana.
Amin.
Aha. Na, to.
Masu rage kayan Masu rage kayan da gwamnati take bayarwa haka na sadaka.
Na? Masu riƙe kaya, masu rage kayan da gwamnati take bayarwa a raba mutane, sai gwamnati ta baka sai ka rage, to za ka zo da abin da ka rage ranar kiyama a wuya.
Ragewa haka. Take bayarwa a raba da
Wa man ya galil ya ci bi ma galla yawmal kiyama.
Ya tibi magan.
Gwamnati ta ba da kaya na azumi a rabawa mutane, da gwamnati ta baka sai ka sa buhu ɗaya kace a kai gidanka, ko buhu biyu kace a kai gidan, bayan ta baka haƙƙinka sai ka ɗiba sai ka kai gidanka, ka ba iyalinka da 'ya'yanka. To ranar kiyama za ka zo da wannan buhunhunan a wuyanka a rataye, amma ban san girman buhun ba, don kai ma ban san girman ka ba a lahira.
Eh to ai Allah ta mala.
Na, na,
Ai wai akwai hujja da suke akwai hujjar da suke dogara da ita.
eh, na, eh,
Suke cewa kamar irin wannan wanda gwamnati ta wakilta su raba abu, wai su ma suna ciki.
eh. A'a, to idan gwamnati za ta baka abu, wai suna cewa ai abin da gwamnati ta bayar ka raba kai ma kana ciki. To in a rubuce ne ta bayar cewa wane ya rantsar da kai, kai ne shugaba a unguwa kaza, kai ne shugaba a unguwa kaza, ku ne yan kwamiti a unguwa kaza, amma in kun taba ba laifi, shikenan. Amma ka ce amana ku raba wa mutane, ka gaban da kai, saboda ta biya ka ladan aikinka. An gane? To sai dai kuma karatu da yawa, wataƙila ko za a samu wani malam makarkata kurkutu, eh, a to a ce ko ya ce ma kaza ba shikenan ba. Na'am, sai wa?
Bakin ATM muka je.
Na?
Bakin ATM muka je.
Eh.
Sai wani suka zo su biyu.
Bakin ATM irin inda ake sa kuɗin nan kati.
Suka zo su biyu za su ciri kuɗi.
To.
Sai wani ya zo ya ce shi sauri yake taimaka masa.
To. A taimaka mar.
10,000 zai cira.
Aha.
To daga layi kuma yana sauri, sai ya ce to wancan ya mai transfer 10,500, shi ya bashi 10,000.
To.
500 ɗin nan kuɗin ruwa ce ko kuwa?
A yana min tambaya ne akan mutum ne ya je da katinsa na ATM zai ɗauki kuɗi, sai ya samu mutane sun yawa kuma yana gaggawa, sai ya roƙi wani, da Allah wane yaya za ka iya taimako na, ka bani 10,000 nake son ɗauka. Nawa zai bashi?
10,000 da ɗari.
10,500.
10,500. Kai, 500, kai, 500 ta yawa malam. Mutum ya tsaya 500 malam, ai ko abu ya sai ya kewa iyalinsa. To sai shi wannan ya ce a'a, sai ya bashi 500 ko?
A'a, sai kawai sai ya.
Transfer zai masa.